Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa daraja saboda ya samu shaida a wurin Allah. Allah ne da kansa ya shaida, ya ce na shaida kai mutumin kirki, wa innaka la'ala khuluqin azim. Kuma sai da Allah ya rantse ya ce wal qalami wa ma yasturun, na rantse da alƙalami da rubutun da ake yi da alƙalamin, kai mutumin kirki ne. Wace shaida ce tafi wannan? Sannan kuma mutumin da ya fi kowa kusanci da shi shine matarsa. A farkon lokacin wahayi ba mutumin da yake da kusanci da shi a duniya kamar matar mutum. To matar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta ce a'a, wallahi kai mutumin kirki ne. ‘Yan uwansa ko da kafirai ne da makota da waɗanda suke gaba da shi suka ce wannan dai mutumin kirki ne. Fa innahum la yukadzibunaka walakinna zalimina bi ayati llahi yajhadun. Waɗannan kafiran ba za su taɓa ce kai ƙarya kake yi ba ba, tunda su suka raɗa maka suna al'amin, su suka ce kafi mu, kafi kowa a cikin mu kirki. Yanzu ba za su iya ƙaryata kansu ba, don haka su.